من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana mun dawo don mu ci gaba da karatun littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, littafin da karatunmu da kusan kwana biyu mun gabatar da program na farko yana tattaunawa akan sanin doka, na biyu kuma fassarar mafalki bisa sunna. Sannan kuma yau kuma cikin ikon Allah mun dawo za mu ci gaba da karatun littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum, littafin da ka karanta suwa hanyoyin da ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya bi don ya samu ilimi mai albarka, mai amfani kuma duniyar shi kuma da lahirar shi. Za mu tashi feji na 16, masu littafi hannunsu. Kowa ya ga wurin? Za mu tashi didi, za mu dawo baya kaɗan farkon babin inda mun ɗan fara shi ba mu dai nisa cikin shi ba. Faslun fi ta'zimil ilmi wa ahli. Fasalin da ka magana akan muhimmancin ilimi wa ahlihi da ma'abuta ilimi, su an malamai kenan. Sana kai mana surutu bayan nan. Babin zai magana akan muhimmancin da ilimi yake da shi ga rayuwar ɗan adam da kuma muhimmancin shi wanda an mai ilimi ga wanda zai nema ilimi gare shi. To shi kan abin da wannan babin zai magana kenan. Na shi ilimi duk inda aka shiga yana da muhimmanci ga wanda an ma abota shi. Babu wani wata rayuwa ta jin daɗi ga wanda ya kasance bai tanadi ilimin addinin musulunci ba. Duk ko inda aka shiga, imma rayuwa ko ta boko ko ta addini ko wace ƙasa za a shiga, shi ilimi wajibi ne. Shi yasa min adabil alimul muta'allim na Imam Nawawi ya kawo cewa ilimi guda biyu ne, akwai fardu kifaya, akwai fardu aini. Fardu ainin wanda ya zama wajibi akan kowa, shi wannan babu wani uzuri wanda ka ɗauke mashi. Sai ka karanci ya za ka yi sallah, ya za ka yi tsalki, ya za ka yi hajji, ya za ka fitar da zakka, wannan wajibi ne. Amma fardu kifaya, ɓangaren da wani zai iya ɗauke ma wani, to wannan ɓangaren shi bai zama wajibi ba. Wannan za ka nema ne don ka karantarsuwa. Karantarsuwa ga wasu fahimtar malaman fuqaha ba wajibi ba ne, amma duk da suna ganin wajiba ce. Tunda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, ya ce ko da aya ɗaya ka sani to ka sanar suwa daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan suka ce karanta suwa za ta iya zama wajibi akan kowa, amma ga wanda ya sani. Amma bayan haka nan kuma ilimi in baka muhimmantar da shi ba, to kai kuma ba zai muhimmantar da kai ba. Shi yasa ya ce idza aratta dunya fa alayka bil ilm, wa idza aratta al akhirah fa alayka bil ilm, wa idza aradtahuma ma'an fa alayka bil ilm. In dai kana son ka samu duniya, to ka tsaya ka nema ilimi. In kana son ka samu lahira, ka tsaya ka nema ilimi. In kuma su biyu kake son ka tara, to fa alayka bil ilmi, shi ma ka tsaya duk da haka kai karatu. Duk wanda zai bata ma lissafi da cewa ka je ka nema kuɗi, neman kuɗi yana da adadin lokacin da Allah ya bashi. Shi sa Ali bin Abi Talib ya ce abu biyu ɗan adam baya ƙoshi da su: ba a ƙoshi da neman kuɗi, kamar wanda ilimi ba a ƙoshi da neman shi. Imam Ahmad ibn Hanbal aka ce shi zaka daina ilimi, ce min al-mahdi ila al, daga ranar da aka ɗaukan daga goyo har ranar da zan shiga likafani na ba zan daina neman ilimi ba. To haka ilimi in ka bashi lokacin ka duka, to kai kuma zai baka nashi lokaci. In kuma kaga bai baka ba, to kai baka bashi ba. Amma in dai ka bashi, to zai baka.
Ka girmama shi, ka girmama ma'abota shi. Wurin girmama shi da za ka yi, ka ba shi isasshen lokacinka. Wanda ka san za ka mai da hankalinka wurin neman abin da za ka ba cikinka, to haka ilimi za ka ba shi muhimmancin da kai ma zai baka daidai abin da kake buƙata. Saboda ilimi binafs kamar mutum ne, duk wanda ka girmama shi wurin neman shi, haka kai ma zai kimantar da kai wurin cin albarkacin shi da gajiyar shi. Za ka ga da yawa ɗaliban ilimi sai ce na daɗe ina karatu har yau ban gane wani abu ba. To a'a, akwai abin da bai ba ilimi ba, shi yasa shi ma bai ba shi shi ba. Amma yanzu kana da isassar damar da za ka yi. Kuɗi, shekarun da ake neman su suna da adadi. Sannan kuɗi tun ran da aka haife ka har ka mutu ba za ka ƙoshi da neman su ba. Sa'annan kuɗi ba a shiga lahira da su, amma ilimi ana shiga lahira da shi. Sai ga yanzu da yawa yara matasa an haukata su, ku tashi ku nema kuɗi, ku tashi ku nema kuɗi, ba wanda zai ce ku tashi ku nema ilimi. Kuma ilimin nan duk kuɗin da ka tara, in dai baka da ilimin da zaka sarrafa su, ba za ka iya jin daɗin su ba. Sannan ilimin nan duk wanda aka je aka dawo ba za a haɗa shi. Zai sa ya ce afaman ya'lamu kamar la ya'lam, shin za a haɗa, shin wanda ya sani za a haɗa da wanda bai sani ba? Ba za a taɓa haɗa su wuri guda ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati jaza'an bima kanu ya'malun. Afaman kana mu'minan ya ce kaman kana fasiqa la yastawun. Shin wanda ya imani ana hada shi da wanda bai imani ba? Baka taba ganin jahili mai imani ba. Shi jahili adatan la yakunu aliman, ba zai taba zama, la yakunu mu'minan, bai taba zama mai mu'min. Amma wanda adda ilimi, duk inda aka shiga zaka ga duniya tana bambanta su, tana gwadin akwai bambancin wanda ya tsaya ya nema da kuma wanda bai tsaya ya nema ba. In kuma shekaru ka bata su da neman ka tara, wallahi zaka mutu baka tara ba. Dan har yau ba a samu wanda ya ce na zauna ba zan ƙara neman kuɗi ba na kai ƙarshe, babu shi. Kamar wanda ilimi shi ma haka yake. To in kana neman lahira da duniya, dole sai ka tsaya ka tara karatu. Sa'annan shi karatu yana tashi daga wasu wurare ya sauka zuwa wasu wurare, ba wai ga ba a cin gadon shi. Cikin falalar daga ilimi sai ka tsaya kai, in baka tsaya kai ba, ba za ka ci albarkacin shi ba. Duk hanyar da za a shiga ka tsaya kai iliminka, ka zamto hafizan mai yawan hadda, sannan ƙanitan, ka ji tsoron Allah ga karatunka, sannan duk da haka kana ba da lokaci wurin karatu. Idza kunta fi amrin fakun fihi, in dai kana cikin lamari to ciki kake. Kana da taka ka'ida ta kanka, ƙa'idatun nafs. Ni ga ƙa'ida ta, in dai na shiga kasuwa to duk wani abu da zai gito ba zan ɗaga ma kasuwancin nan ba. Sannan duk bala'in da za a yi sai na nema kuɗin nan. In kuma na dawo wurin neman karatu to duk uzurin da zai kama wallahi ba zan fasa ba. Shi ne ƙa'ida dama. Amma in baka da taka ƙa'ida taka, ka kana rayuwa kamar jaki ne, duk inda aka kwaba can yayi, to zaka end of baka tara duk abin da kake son ka tara ba. Dole kana da naka tsari na rayuwarka. Me kake son ka zama? Ni fa aljanna nake so, ko da ban san nan cikin duniya in zan wani babban mutum, to yana neman aljanna ne. To me neman aljanna kuma ai dole sai ya tashi tsaye. Sai malai ce kuma i'lam, ka sani, anna talibal ilmu, ya ce hakika shi ɗalibin ilimi, la yanalu ilma, ba zai taɓa samun ilimin da yake so ba. Wa ta'zim wala la yanalu ilma, ba zai samu ilimi ba, wala yantafu bi, kuma ba zai amfana da ilimin da ya tsaya nema, illa bi ta'zimil ilmi wa ahli, face sai ya girmama ilimi da ma'abota ilimi. Shi wannan wajibi ne. Ilimin nan da ka biɗa sai ka ci albarkacin shi, sai ka yi aiki da abin da ka nema daidai gwargwado kuwa. Saboda ilimi na addinin musulunci shine kawai wanda zai koyar da kai ya zaka rayu. Babu wani lungu ko sako da ilimin addini bai shiga ba. Ya za ka yi saye, ya za ka siyar, ya za ka sa tufafi, ya za ka sa hula, ya za ka sa takalmi, ya za ka yi zaman aure, ya za ka yi abota, ya za ka shiga siyasa, ya za ka fita siyasa, ya za ku yi faɗa, ya za ku yi shiri, ya za ka yi aure, duk sai da musulunci ya shiga ciki. Amma saboda akwai wani abu wanda turawa suka mana, sai suka jaye hankalin mafi yawanci daga abin da ya kamata a ce hankulanmu sun koma a kansu mu matasa. Yanzu in a ce mutum ya karanci addini, ya san inda addini ya dosa, za ka ga duk wani abu na addini na bashi shawa kuma yana burge shi.
Amma saboda tun farko hankulanmu da aka wawantarsuwa aka juye, ya sa mafi yawanci abubuwan addini ba sa ba mu sha'awa. Ga abin da musulunci ya koyar, ga hulɗar musulunci, amma ba ita ake so ba. A'a, sai dai abin da bature ya kawo shi ake buƙata. Yau in ba kana da karatun addini, ka fi zama matsala ga shiyarku. Amma in kana da boko, ba matsala kake gare su ba, dan baka takura ma kowa ga shiyarku. Amma mai karatun addini kullum faɗa ake da shi. Laifin shi, mai fi laifin shi? Ya karanta aya ko ya karanta hadisi. Duk kuma karatun da ya ce zai kawo, ba za a taɓa karɓar shi ba, saboda ya saba ma tunanin su wa'annan wa'anda azagayen da turawa suka bata. Sannan kuma wa ahli, dole sai ana girmama malamai wurin karatunsu. Dole malami na buƙata a darajanta shi, a kimantar da shi, a girmama shi. Wannan malaman islamiyya za ka ga da yawa ba a ɗau malamin islamiyya daraja da mutunci ba. Malamin islamiyya an ɗaukai kamar almajiri walakantacce wanda ba shi da asali. Sannan bayan nan talaka, kowa na da matsala da su malaman na islamiyyar mu na yau da su kuma ɗaliban na islamiyyar mu na yau. Za ku ga da yawa makarantun ne islamiyya mata ka ci gata. Yau mafi yawanci gayu sun daina shiga. Sannan su malaman islamiyya tunaninsu da hankalinsu yana ba su a yi sauka kullum. In an yi sauka su samu kuɗi a yi buki, shikenan, sai mazan su watse, sai a ba su kawai da 'yan mata. In an ba su da 'yan mata, ita na farko ta kasa aure, ko kuma bazawara ce, ko kuma ta shiga ta fito, don haka suka tara. To su ne ake cika islamiyoyi da yau. To shi kuma ustazu ba ƙarfe ba ne, sannan ba lagwani ba ke kiran shi ba. Dole in an tara mai mata cikin aji sai ya zaɓi wadda zai soyayya da ita, saboda da yawa ba sa jin tsoron Allah, ba karatu gare su ba. Za ga Ibrahim. Ba ga so da yawa wallahi malamanmu na islamiyya na da wannan matsala. So da yawa islamiyyat namu duk mata ke cika su. Babu jin tsoron Allah ga karatunmu na yau. Malamin islamiyya, islamiyyar da za a kawo naira 20, naira 30, naira 50 kuɗin makaranta, in ta ɓaci ma 350, kuma makaranta guda. Amma duk da haka an ɗaukai walakantacce wanda ba kowa ba. In aka zo shugaban makaranta ya wulaƙanta shi, sannan ita yarinya ta wulaƙanta shi. Shi malamin islamiyya, har dai matasan da ke shiga islamiyya, shi ko ga zafin kai, duk hadisin da ya cimma kan kowa ne sai ya aza shi, babu wani maslaha ko fahimta addini ciki. Da yawa malaman islamiyya zafin kai gare su, kowa laifi gare, har shugaban da ya kawo shi makarantar, saboda adatan ba shi da kusisi, ba shi da sana'a. To duk da ya samu sana'a zai ban makarantar. Shi yasa makarantun mu na islamiyya suka watse da yawa, babu girmamawa tsakanin darajantawa. Ka shiga aji kaɗai, ka shiga aji kaɗai ka ci abinci, reni yake sawa. Ba a cin abinci gaban yaro. In dai kana son kima da mutuncinka, kana kama mutuncinka. Ka shiga ka ɗaga waya, ko sarkin maka kuke waya, in dai cikin aji ne kana girmama kanka. Ba a ɗaga waya gaban yaro, saboda abu ne wanda rayuwarka ta shafa, ba ta shafa shi yaron ba. Amma sai ga malamin islamiyya cikin aji ma zai kalla ƙwallo, cikin aji zai ɗaga waya da wani abokin shi, ana ɓace ɓace, shi ga mai aboki. Wannan duk bai kamata ba. Sannan duk ajin da ka shiga, daidai da kofi ka ɗauko ka sha ruwa gaban yaro, to yana daga cikin abin da ka rage kima gaban fuska da kai da wannan yaron wanda kake wannan aikin gaban shi. To kuma duk abin da zai sa sai ka kulla hulɗa da wani ɗalibi ko wata ɗaliba, ba wani girma wanda za ka iya samu ga ɗalibin nan. Amma sai ka ga malamin islamiyya an shigo islamiyya ya gama mata faɗa ya bata kashin latti, amma in an koma bayan fage zai ɗaga waya ya kira ta. Wani irin kima za ta gani na addinin musulunci? Tunda duk malamin islamiyya guda yana wakiltan malaman islamiyyan duniya ne ga makarantarsu. Saboda ita yarinya duk ya kira ta bayan fage, tana tunanin duk malaman islamiyya haka suke, ita tunaninta kenan. To daga ran da shi ya kira ta, za ta fara ganin duk malamin islamiyya ba shi da mutunci, da nata na makaranta da na wata makaranta duk ƙwara guda ne. Alhalin kuma kowa da irin wanda Allah ya yi shi. Gaskiya malamanmu na islamiyya ga yau halin da ake ciki, islamiyoyinmu na daga cikin waɗanda ka ruguza tarbiyyar yara tun farko, saboda ba a ba su karatun da ya kamata. Ya kamata duk ɗalibar da ta haura ma wasu shekaru, in dai ta ɗibi karatun da taka ɗiba, to ku sake ta ta koma gidansu. Dan mace in ta kai wasu shekaru budurwa, har bugawa za ta iya yi, har ubanta laifi gare, bale kai banzar bazara. Duk wanda ya faɗi ƙarya yake. Shi sa wani malami ya ce wallahi mace da ka gani mai hoto ɗaya ka gaskiya gare ta, har ubanta ya faɗi ba haka ba ne, amma mai hoton ya ce juya za ta karkashe, yi dariya ta yi mudara, shi bai da laifi, haka haka yake shi. Amma wallahi bayan shi duk wanda ya magana shi ya su ƙarya yake, har liman wallahi ba zai mata gaskiya ba. Amma za ga da yawa malamanmu na islamiyya suna ruguza tarbiyyar 'ya'ya mata tun farko kafin a kai ko ina, saboda malami zai iya shiga aji Tun farkon shigowa shi da wanka, amma san shi, shi canza kaya gare, wanka gare, har matan sun gane shi. Kuma dan wa yake? Dan wance yake. Shiga aji ana na wance, yana kwambo, yana budawa. Kuma malamin islamiyya ba. Wannan addini zai musu ko me zai? Wala ba addini zai musu ba, iskanci ko zai koya musu. Wala su da lawa ga haka suke. Wannan ba mutuntawa ciki. Saboda addini na da kima da darajar da yana buƙatar a bashi ita. Saboda mu misali, akwai malamin da mun fi shekara, insha Allah za ta kai shekara da muka zai kai shekara kusan 10, har yau ban taba ganin daidai da ruwa ya sha ba. Ba ruwan shi kawai. Ya zo karatu zai ma. Adatan kuma shi hulɗar da za ta ƙulla tsakanin shi da wani namiji bale mace, shi ba ruwan shi. To har yau muna ganin mutuncin shi. Amma har mu kan wuraren akwai waɗanda muka sayan sun shiga aji da wanka ake ɗaukowa kullum. Duk ran da ba ta zuwa to ran nan ba za mu gan shi ba. In ma har ya shigo ajin, to ko ya shigo zauna zai da mu karatu ƙasa ƙasa a gama, amma duk ran da ta zo to wanka za a bugu. Sau shadda da hulana na wance yana buɗawa. Wala da ba karatu ake ba, tsakani da Allah. Kuma wannan yana daga cikin abin da ka ci ma addini mutunci tun farko. Shi yasa mafi yawanci budaren yau ba su ganin darajar malamanmu na Islamiyya. Saboda malami guda ya ɓata duk karakta ɗin malamai gaba ɗaya. Saboda ya shiga ajinsu ya soyayya da mace bakwai. In ya gama da wannan ya koma ma wannan, in ya gama ma wannan ya koma, kuma malamin hadisi na. Shi ka musu hadisi, yanzu malamin hadisi da soyayya da mace bakwai bai ci amana annabi ba nan? To ita za ta yi tunanin duk malaman islamiyya halin su guda. To duk wanda ta haɗu da shi in dai ustazu na to ɗan iska na. Ita tunanin ta kenan, don haka suke mana. Da ta gane ka to ta ga ɗan iska ita, za ka ce ka wala duk ustazan na iska na. Kuma a'a, malamanta na wurinta suka ɓata karakta ta malamai. Shi yasa kawai wasu abubuwa sai dai wanda ya yi bi nafsi ya makan shi, sannan kuma ya san da cewa yana wakilta annabi ne wurin da yake, kiyama zai haɗu da abin da ya aikata. Shi ne kawai, saboda wani abu wulaƙanci da ƙasƙanci ake ja, malamai suka ja kansu shi. Sai kaga shi da zai zo islamiyya, kuɗi za a bayar. Misali kuɗin makaranta aka ce a ba da. Sai a zo rikici ƙarshen wata, wai wada boko ta koma haka aka mai da islamiyoyi yau. In dai ba a yi albashi ba, ba zai maku aikin da ya kamata ba. Saboda shi kuɗi dama ya zo nima ba dan Allah zai karanta suwa ba. Sai a dawo malaman da suka ce wala, manzo sallallahu alaihi ce wala ta'kulu bihi, kada ku ci da shi. In an ɗau ɓangaren wasu malamai suka ce karanta suwa ta Ƙur'ani ka ci kuɗi ma ta haramta, wasu ɓangare fa ba duka ba. To ya kuma ɓangaren su kai yaya da wanda zai sai ya tambayi islamiyya ku nawa aka biya. In ka faɗa mai nawa aka biya, ce shi wallahi biyar da in dai kuna ƙara mai ko 10,000 zai muku aiki. Sannan ku ƙara, sannan in kun ƙara duk watan da ba ku mai albashi ba ya tsaya, dama kuɗi ya shigo ma aiki ba addini ya shigo ma aiki ba. Ta wallahi tun farko tarbiyyar yaran mu yau za ku ga islamiyya suna ruguza tarbiyyar yara tun farko. Saboda yaro tun farko an walakanta addini ga zuciyar shi. Amma ku da kuka buɗe islamiyya matasa kuka kafa ta, ku zamto jaruman da duk mahaukacin da ya muku hauka sai kun gwada mai addini ya fi ƙarfin shi ga hauka. In tunani, ku gwada mai addini ya fi shi tunani. In kuɗi ya gwada, ku gwada mai kun fi shi kuɗi, dole ku zauna lafiya. Amma kuna islamiyya sai ga mai kuɗi ya shigo ya raba malamai naira dubu dubu kowa, ranar ɗalibai kowa ba a bugu. Ko kuma yaron adatan zai zo, to yaron ga ku sake bugan min ɗa. In har wani abu na ko Hausa ban son komai komai Turanci ko Larabci. Ko kuma a yaron ga bai zuwa ƙarhi kaza sai ƙarhi kaza zai tahowa. Kuma duk sai su ɗauka saboda ɗan ɗan mai kuɗi ne ko ɗan ɗan mai makaranta ne. Akwai yaran da ma in ɗiyan masu makaranta ne ba a bugunsu, adatan su ba a bugunsu. Ta shigo gaban kowa ta buga malami tsaki, to wagga ɗiyan mai makarantar ga ta kakka buge ta. Shikenan ba ta buguwa. Ko kuma a'a wallahi wagga ta malam wace, ta malam wane ta, ba a bugunta. In ka buge ta kuma ku haɗe ofis. Shi yasa in dai ka shiga islamiyya, islamiyya yau tana da hali biyu. Ƙungiyar malamai matasa daban, ƙungiyar malamai tsahi daban, in an ƙara na uku 'yan kwamiti daban. Su 'yan kwamiti suna hidda annabi har Makka asali. To 'yan kwamiti da ka gani, wallahi ko shaidan ya yi majalisa ta kwamiti sai an ci amana ti, ba su zauna lahiya. To da yawa za ku ga kwamitin islamiyya daban, ɓangaren dattijai daban, ɓangaren yara daban, haka suke. Dabo da su matasa ganin suka yi zahin kansu ya na yara. Su ko yaran nan Ya na tsohin nan, su ko tsohin nan ganin suka sun yi su ganewa, sai a tarkici islamiyya duk a tabarkata ta rasa tsarin da za ta hau sama ta ci gaba da gabatar da karatukanta. Allah ya samu dace. To gaskiya sai an kama, in mutum ya girmama kanshi sai a girmama shi ma, an ya wulaƙanta kanshi dole shi ma za a wulaƙanta shi. Amma dai ɗaukar wanka matsayinka na malami yana daga cikin sunna, saboda Annabi bai koyar da ƙazanta ba. Sai ga mutum ya shigo kace-kace da ƙazanta, ce a ai mu babu ruwanmu da irin wannan abu, mu lahira muka hange. Babu zuhudu ga wanda aka ƙazami. Babu zuhudu ga wanda aka ƙazami. Annabi bai koyar da ƙazanta ba. Dole gaskiya, dole wasu abubuwa sai an kama kula da su, saboda ba za a girmama ka ba sai ka girmama kai ma. Mu ci gaba. Mana ce wa ta'zimul ustazi wa tawqiri, da girmama ustaz. Ustaz shi malamin da ka karantarwa, dole sai an san kima da darajar da ya kamata a bashi, saboda shi ma ba gaban za ya ɗauko ba, sai da ya wahala. Duk malamin da ka ɗauko duniya sai ka cimma akwai wani bala'i wanda ya sha kafin ya tara. Nasu wannan al-Akhdar, Abdurrahman ibn al-Akhdari, shi ma wahalhalun da suka sha na tafiyar da suka yi, ana cikin yaƙi suna karatu su. Ina Imam Ahmad ibn Hanbal, ko da aka haifai suna cikin bala'i na yaƙin Tata, amma sai uwar shi ta ɗaukan mai littattafai ta bashi, ta ce zagaya wuri ƙasa kaza akwai malami kaza, ya zauna wurin yayi karatu. Ibn Abi Zaid al-Qayrawan shi yayi, sai mamar shi ta ɗau littafi ta sami tsakiyar cinyar shi, ta ɗaure da cinyar shi guda biyu, sai ta ce mai in an shiga jirgin ruwa kakka yadda ka buɗe kafafunka, ka matse kafafunka har ku fita. Saboda lokacin ana kama ɗalibai masu karatu, an dasa musu dasin cewa in mutum yana karatu da yawa zai kama cin karo da matsala ta gwamnati, shi yasa ya wahala ƙwarai da gaske wannan fannin. To ba a samun ilimi dole sai an wahala, kuma sai an girmama malamai, saboda fa inna barakatul ilmi fi ihtiramil ulama, albarka ilimi tana ga girmama malaman da zaka yi. To da girmama ilimin da zaka yi, da malaman da zaka yi, da ba da lokacinka da kuɗinka da damarka, shi yasa kai ma zaka ci albarkar wannan ilimin naka. Saboda za ka ga wani ya tara ilimi kusan buhu guda, in ka mai tambaya biyu sai ka kama shi. Wani kuma kofi guda gare na ilimi, amma nan zai ta amfani da shi har ya mutu, saboda albarkar da Allah ya bashi ta ilimi shi ma. Sa'annan in ka samu ilimin nan sai da ƙoƙarin aiki da shi. Shi yasa ce awwalu ma yajibu, abin da ke fara wajaba a kanka shine me? Al'ilmu. In ka yi ilimi to sannan al'amalu, sai ka dawo aiki da shi. Yanzu in baka sani ba ka yi abu, an ɗaga ma ƙafa. Amma daga ran da ka shigo makaranta ka sani, duk kai laifi sai an kama ka in dai ka sani. To sannan ka dawo ad-da'watu ilai, sai ka dawo karanta suwa ga wannan ilimi. Sannan as-sabru 'ala al-adhafi, sai ka da haƙuri bisa cutar suwar da za a ma. Amma mafi wahala cikin su bayan ka samu ilimi sai aiki da abin da ka samu, saboda za ka ta cimma mas'ala sabbi suna shigowa, kuma dole sai ka yi amfani da su. To kuma ilimin ba a tara shi sai ta'zimul ilmi wal ulama, sai ka girma wannan ilimi sannan da malaman da suka baka wannan karatun naka. Shi yasa malam ilimi cin mashi ake, ba cin ma yake ba. In al ilmu yu'la wala yu'la alai, ilimi na ɗaukaka ba ɗaukaka akan shi. Dan kana dan wani dan wance mai girma wani wani kaza, duk ba a ilimi bai damu da irin wannan walakancin ba. Saboda daga cikin walakancin da ake ma addini, boko ake sa ma lesson. Addini babu wani karatun lesson da yake jira. Duk wanda ya ce ka je ka sa ma ɗayan shi lesson gida na addini, wallahi bai san kima addinin musulunci ba. Iya fahimta ta kenan, gaskiya kenan. Watan ilimi sai dai ka cin mai wurin shi. Saboda Imamu Malik haka yi da wani sarki, ya ce ka zo gidana ka sa ma yara na karatu, ya ce a'a, sai dai su su shigo masallaci na su yi karatu. Ya ce in ka shigo duk kuɗin da kake so za mu baka. Ya ce a'a, su dai yaran su shigo majalisi na su yi karatu, ɗalibai na. Ya ce to mun yadda. Sai aka aiko yara. Yaran in suka shigo sai dai su su zauna gaba, ɗalibai su ja baya. Imam Malik ya ce a'a, in dai suka shigo to suna daga cikin ɗalibai na na baya, sai dai su koma can bayan majalisi su zauna. Imam al-Bukhari haka shi ma, daga cikin dalilan barin Imam al-Bukhari garin da yake kenan Bukhara ya hijira. Sarki ya ce ka shigo gari na, gidana, ka karantar da ana ce wallahi ban shiga. Ya yi da shi wallahi ba zan shiga ba. Daga baya tun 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 da safe suka zo da dawaki suka kora Imam al-Bukhari ya bar kasan. Garin da ya sauka kuma ya ƙara cimma wani sarki ya ce ya zo ya masaki ka ce wallahi ba za shi ba. Saboda ilimi girma da kima ga mai ilimi. Saboda shi sa ka ga wanda ya san kima darajar kai ne bai da wulaƙanta shi.
In dai ka cin mai za a wasa dariya, amma duk ka wulaƙanta sai ya wulaƙanta ka. Haka ake. Amma dan mi kana malamin addini na musulunci ka ɗau wulakanci ga wani ko ga wata? Saboda me kenan? Dama addinin dan ka wulaƙanta ka ne mai. Shi yasa da yawa su ke wulaƙanta kansu. Ni ina da kima da daraja ga zuciyata, shi yasa ni ganin nake ba ni adda a ni akai gaba dai, ba girman kai garan ba, akai garan duki ni akai na wuce girman kai ne. Za mu cimma mu zauna mu yi karatu, amma in ka wulaƙanta za mu wulaƙanta ka. Haka ake karatu fa malam. Addini in ana kimanta shi yasa kai ma Allah zai kimanta ka. Amma wulaƙanta addini da rashin sanin kimar waɗanda adda shi ka sa addinin kullum ganin mu ake ƙasa. Wannan da aka ce me yasa ba za ka zo ka musulunta, fasto ya ce ka Allah dan me zan musulunta? Ya ce ban taɓa ganin limami mai kuɗi ba cikin ku, duk talakawa ne. Ya ce kullum masallacin ku sai kun biɗi taimako. Ya ce mu coci kuɗi akwai wanda in ya kawo sai an ce ya rage, ba abin da za a yi da su. Amma ku kullum biɗar taimakon ku yayi yawa. Duk haka muke. Islamiyya, malamanmu, shugabanninmu, masallatanmu, kullum biɗar taimako mu. Shi yasa har yau ba mu da kima, ba mu da daraja ga idon jama'a. Kaga malamin islamiyya ya kaskanta kanshi, ya wulaƙanta kanshi ga wani banzar bazara. Saboda me kenan? Wannan fa ya buga aka yi ƙarar shi aka rufe shi. Malami ya buge wata ɗiya, wallahi suka yi ƙashi aka rufe shi. Wai sai gashi daga baya wata islamiyya ta anshi wannan yar da aka buga, ta ƙara ansarta. Wannan ba wulakanci ake ma addini ba? In boko ce suka yi, boko ba za su musu haka ba, saboda boko suna da kima. In ka taɓa ɗaya ka taɓa kowa, kowa zai shiga a faɗan da shi. Mu fa ka taɓa mutum guda islamiyya sai a ce ku rabu da shi, yan islamiyya kaza ne. Wannan duk suna daga cikin abin da suka zama na reni fa. Inda muna da unity islamiyyat namu, da duk wani wulakanci ba za a mana shi ba. Daga islamiyya a shigo lokacin karatun kuma duk an canye shi. Da boko by 12 suka dawo 1, suka dawo 2 yanzu. Yanzu bayan an tashi 2 suka sa lesson by 3 o'clock za a fara. Akwai waɗanda boko su je tun safe har dare, matsayin convention a kira su. Kuma duk boko ake fa. Tun farko aka ɗauki islamiyya suka mai da mu da marice, suka mai da boko da safe, kuma duk muka yadda da haka. Amma boko sai suka dada ta yanzu har ƙarfe 3 ana ma yaro lesson. Islamiyya fa, ko da ake zuwa islamiyya za ka ma yaro karatu, ana ganin ka walakantacce, kaskantacce, wanda ba kowa ba. Ka zo ka bugi yaro ma uwar yaro ta ɓaci ubanka, kuma ba abin da za shugaban makaranta ya baka haƙuri. Amma in mutum ɗaya ya zo ya ɓaci uban malami, kuka dankara mai mahaukacin kashi, ba zai ƙara dawowa ba, wala zai yi gaba. In yayi ƙarar ku, kuma ku je kotu a yaƙi da ku, ku ƙwato yancin ku da haƙƙin ku. Haka ake tafiyar da islamiyya. Amma saboda me sai a dacewa kai ko ku yi kaza, dan wanci na dan wani na addini na ruwan shi da zaman dan wanka banza bazara ma kai awa ga addini. Shi sa wallahi mafi aksar in kana neman inda aka wulaƙanta addini, ka bi gefen nan namu mu. Ga mu adda ƙarfi, mu adda fawa, amma fawan mu ƙasa walakantattar fawa ce. In aka zo ko harkar banza aka tara yau, sai ka cimma waɗanda suka fi yawa gefen nan, wallahi duk babu ahli sunnan nan, duk ba mu da yawa ciki. Saboda a'a, rikici cikin gida, matsalar da bata kai ba bata kawo ba, an dasa ma wasu ƙiyayya addini, ba ƙiyayya wani ɓangare ba. In ka ƙi salafiya, ni na rana da kai, kawa Allah ka hishe dan walakanci baka mun ba. Amma in ka ce za ka yi addini, ka zauna ka kafa addinin ka, shine kawai. Ba buƙatar watan in kana buƙatar addini, dole sai an koma ma mahanga wadda za ta koyar da kai ina musulunci ya dosa, da sanin kima addinin musulunci. Na wannan Imamu Malik da aka shigo fa, ya zauna majalisi, ko da ya sa hula kunama na ciki, har ya gama karatu yana zufa. Ɗalibai suka ce malam lafiya? Ce wallahi ko da ya ɗauki abun nan nashi suka kunama ce ta saran mai kai har ta mutu ciki. Suka ce me yasa baka ce? A saboda kimar abin da nake karanta muku ba zan iya tsinka shi ba. Wannan daga cikin kimar karatu akwai wannan. Amma ina kimar take yau? Yau da kaka zuwa ma karatu yau, in boko, malamin boko da ka gani, kimar darajar da gare ta yi mallaman ku na islamiyya har principal naku, har shi ta fi daraja. Tun tashinka har yau, tun tashinka bokon ku da kuka yi karatu, wani malami ne kaga an shiga uwa ko uba ya shiga ya ci mai mutunci boko? Suna da kima, mu nan babu su, sai dai wasu wurare. Amma islamiyya ma Allah tun cikin makaranta malami ka cewa yaron nan da ka buga uba ne wanda sai ya gwada ma kowa haki ba. Kaga tun nan an gwada mai uban nan sai ya baka kashi.
In ma ka zo ka mai laifi, magana ma ba zai ƙara ma ba. Shi kenan. Wai matsayinka na mai karatun addini, ko da kuka haɗuwa sai ya kauce ma hanya. Me laifin da ka mai? Kai dai ka mai laifi tun da ka ce tsaya ya karatu. Da haka ake malamai. In mutum bai da haƙuri, wata ran sai da ga zuciya ta washe. Wallahi sai ta washe. Kai baka san iya wanda matsayinka na malamin islamiyya ɗaliban da suka ma haka ba. Kuma baka mai laifi ba fa, a'a, kai laifinka ƙwara guda, ka matsa mai sai yayi karatu. Shi sa ma za ga kana neman wanda aka wulaƙanta ko shi ya suka bi da ustazu. Ko aure ya je nema ba a bayarwa. Za a ce wani na Mallam Audu na ko kuma Mallam Sulina. Shi aka suka ko da an ce Mallam Audu na, to matsala ta yi. In Mallam Sulina shi kuma da dama dama haka suke. Mallam Audu mallamin islamiyya. Dan dama adatan Abdullahi ɗan birni, Abdullahi tsaka-tsakiya, Audu ɗan ƙauye. To da an ce Mallam Audu mallamin islamiyya, Mallam Suleiman mallamin birni, Mallam Sule mallamin ƙauye, amma dai boko yake karantarwa. Haka suka rarraba mu. To da kaji aka ce Mallam Audu, to kan ma ka koma. Dan wallahi ba ta an saka. Wannan zuciya rashin kima da abin da ba a sani ba. Kuma shi gashi da mugun riko na banza. Manzo Allah yayi ko ga in aka zo, idza kunta fi amrin fa kun fi. Kai ne ustazu, zaka je neman aure, sai ya riƙe ustazanci ne da jallabiya ta da kalansuwa ta. Ai aure zan je nema, manzo Allah ya ce ka kuyi ƙarya, ka kuyi kaza. Ba za ka yi aure shi ya ku ba ko sai dai wata shiya ka ɗauko. Dan ba za su baka ba. Sai ka ratsa wasu wurare can kawai 'yan uwa su baka. Amma ko ustazu kake, ka nema kuɗi, in ka nema kuɗi wallahi ba Mallam Audu kake ba. Ka koma Mallam Muhammadu. Su za su san ƙimarka da darajarka. Allah ya sa mu dace. Malai ce faqad qila, ya ce an ce, ma wasala man wasala illa bi hurma. Babu wanda ya kai ga abin da ya kai face sai ya san kima da daraja ta abin da ya kai zuwa gare shi. Kuɗi ne yau kake nema. Ina za ka je kuɗi, ina ka fito kuɗi, me kake so kuɗi, me kake nema kuɗi, me za ka yi yanzu kuɗi. To zaman ka na kuɗi, kuɗin nan shi yasa za ka samu kuɗin. Amma duk cikin ɗayan nan aka rasa ɗaya, to kuɗin ba za su zauna ba. To ilimi shi ma, ina ka fito ilimi, me za ka yi ilimi, me kake ilimi, daga ina za ka je ilimi, haka. To haka kai ma cikin biyar za ka samu duka ilimin duka. Amma in ɗaya ya faɗi ba za ka yi ba. Wanda kai darajantar da kuɗin nan, haka ilimi ka darajantar da shi. In ka haɗa biyu, to za ka zan wani. Amma in kai da ɗaya ya fi ɗaya, to wata matsala ce. Don duk ilimin da ka tara, in dai babu source of income, to na banza ne. Sannan duk kuɗin da ka tara, in dai ba abin da zai juyan ma da kuɗin, shi ma na banza ne. Amma joining nasu da za ka yi, shi zai sa ka samu albarkar iliminka da kuɗinka kuma gaba ɗaya. Don sanin kima da ka gani na abu, shi ka sa ka samu daraja ta shi abin nan. Ya ce wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurma, babu kuma wanda ya faɗi da faɗuwar da ya face da barin kima abin nan da ya bari. Baka san darajar kuɗi ba, ka wulaƙanta su, kai kuma sai a baka ƙasa cikin talakawa. Amma babu wanda ya taɓa tara ilimi ya mutu wulaƙanci. Ko talaka Allah ya yi ka, sai Allah ya baka haƙurin talauci. In ya yi ka mai kuɗi, ya baka hanyar sarrafa su. To saboda haka duk wanda zai ɓata ma tunani ce ka je ka nema kuɗi, a'a, ilimi ya fi zama gaba fiye da kuɗi. Amma ana joining kuɗi su zamto 30%, ilimin ka ya zamto 70%. Kana neman kuɗi don ka ci, ilimi kana nema don ka rayu. To kuma uku da gare ka: jikinka, hankalinka, sannan kuma imaninka. Shi ciki ba abin da yake buƙata sai dai ka sa mai ciki. To in ka ce kullum abin da bakinka ɗanɗano kake so, to wahala za ta ma yawa. Ɗanɗano baya ƙarewa. Sannan in ka ce kullum ka ji ka dam, to shi ma wahala za ka. Shi yasa da yawa daga cikin jama'anmu na yau, abin da addamuwarsu me ya ci, me ya sha. Babu ruwan shi me zai rayar da lahira, ba wannan. Na biyu, imaninka, zuciya. Zuciya ba abin da zai ciyar da kai ita sai imani. Imani kuma yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa yana raguwa. Ƙaruwar da zai kai ibada, raguwar da zai ka saba ma Allah. Kullum ka riƙe shi, imaninka yana sama. Duk ka yadda shi sai Ibn Qayyim ya ce mafi yawancin mutane su binciki kansu. In ka ji imaninka ya ragu, to da zaka mutu lokacin nan, to daidai gwargwadon azabar da za a mata kabari kenan.
To shi ya ce ka kula da imaninka kullum, ka ji shi sama cike full, to hankalinka kwance. Ba zai ƙaru ba kuma sai ka ƙaru da ibada. Akwai ran da za ka ji ka full confidence, imaninka dam, kamar kai kuka. To irin lokutan nan ana addu'a. Na uku, al'aqalu, hankali. Hankali kuma ba abin da zai mai da kai mai hankali, mai natsuwa, cikin ƙoshin lafiya da garau, a gane ka da natsuwa, sai iliminka. Gwargwadon iliminka, gwargwadon hankalinka, gwargwadon jahilcinka, gwargwadon takwalshinka, haka yake. In dai mutum na da ilimi, za ga har natsuwa Allah ya bashi, sannan ya cika fuskar shi da haiba da kima. Amma wanda bashi da ilimi, za ga duk girman da ya kai bai zama kowa ba, magana biyu za ta sa ka daina shi. To duk halin da ka shiga kuma, ukun nan kaka yadda guda ya faɗi. Ka ciyar da cikin ka dan ka ji ka garau, ka ciyar da zuciyarka saboda gyaran lahira, ka ciyar da hankalinka, shi a iliminka kullum ka ƙara mai wani abu. Bakka yadda yini ya ƙare baka amfana da wani abu naka, amma in ka yadda ya rasa shi yasa. To na farko, mala'iku Allah ya halicce su, ga su ba su da sha'awa, suna da hankali da imani. Ya halicci dabbobi, babu ibada taklifiyya ta imani gare su. Sannan ya yi dabbobi babu hankali, amma ya ba su sha'awa. Ɗan adam yana da sha'awa, yana da hankali, yana da imani, guda uku duk an bashi. In ka bari sha'awarka ta rayuwar duniya ta rinjayi hankalinka, to za ka rayu daidai da dabbobi. Saboda dabbobi sha'awa ɗaya gare su, ba su da hankali. Kai kuma sha'awa ta rinjayi hankalinka, ka rayu daidai da dabbobi kenan. In kuma ka bari, in kuma ka samu sa'a imaninka ya rinjaye rayuwarka gaba ɗaya, za ka rayu daidai da mala'iku wurin Allah. Kaga cikinsu kowanne sai ka tsaya ka auna makanka, kai daidai gwargwadon wanda za ka iya. Amma dai ilimi sai ka bashi kanka duka, sannan za ka iya samun abin da zai amfanar da kai. Na Imamun Nawawi, wanda ya rubuta Arba'un Nawawi, Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, sai da aka kai sa'ilin da ma matar shi ta ce yana iya kwana 5 ko sati ko wata akai akai matsala in ta kama sallah ɗaya ka hisso shi, da ya fito ya yi sallah cikin masallaci ya koma, shi kenan zai ci gaba da karatu har tsawon sati ko wata. Abinci da take kaɗa mai ta taga, kuma ta ce abincin fa ba wanda zai ci lokaci wurin ci ba, kawai za ta bashi abinci wanda aka game duka, in miya da ruwa ta haɗe shi ta bashi kawai, da ya zo kuma ya sa a sha, shi kenan za a ci gaba da karatu. Amma Imamun Nawawi ƙarshen ta wani baƙin ciki na ilimi ya kashe shi, saboda bai samu wata matsala ta hadisi ba. Ina Imamu Shafi'i, ko da aka ce mai tafan shi sun dafe shi, shi ma wannan matsalan ta karatu kenan. To kuma wannan malaman daga ina Imamu Bukhari? Imamu Bukhari fa ya zo yana karatun wanda ya Sahihul Bukhari, yana wanda kake cewa Rawahul Bukhari, yana cikin karatu sai cimma wani hadisi wanda bai san hadisin daga ina aka anso shi ba. Washe gari ya haɗa kaya ce ya bar ƙasa ya tafi wurin neman hadisi, sai da ya kusan wata 4 cikin na biyar yana neman hadisi ƙwara guda, saboda sanin kimar daraja ta ilimin da su suka yi. Ba irin mu ba yanzu, ilimi ya zanga banza yanzu. Tun yanzu ɗaliban waya daban, ɗaliban majalisi daban, ɗaliban littafi daban. Za ka ga da yawa mahi yawanci mahaukatan ustazai ɗaliban waya ne. Duk matsalar da ya cimma ga waya ya fara ɓacin malamin nan kenan, ko kuma ya kashe wa matsalar nan kenan, ba zai ɗaga ba. Kuma shi gani yake wayar da yake karatu da ita ta isa ya karatu. Da yawa ɗalibai nan, duk mahaukatan ustazan nan da yawa da waya suka yi karatu, saboda gani yake karatun nan na waya shine karatun waya fa, ba shi a karatu ba fa. Saboda yanzu karatun nan da muke, duk matsalar da ka ji na kawo, da wahala in ce ma ka je ka duba littafi kaza, ba lokaci ba ne wannan, lokaci na duniya duka kawai banza ce, kyauta ka je kai. Amma asalin karatu littafi za a buɗe a karanta ma, amma ba za a iya buɗe littafi a karanta ma sai ka dace da waɗanda za su ma. Amma duk inda za ka shiga a mai da kai wani babba, a baka mukami, a mai da kai girma, a mai da kai malami, baka kai ba, za ka gane kuranka. Wala duk wanda ya mai da kai malami baka kai ba, za ka gane kuranka. In ya mai da kai malami kashi 20, ya baka karatu kashi 30, shine ka'ida. Saboda rashin karatu da karan ilimi fa kamar bokiti, kana ɗebo kofi kana zubarwa, za a kai da ɗalibanka sun cimma. Shi sa muka ce duk ustazun da hauka ta ɗauko salafiya shigo, sai dai zan ɗalibi ba malami ba ne shi. Ba ruwanmu da kai, makarantar kai ne principal, mun ɗaukan ma, ina ruwanmu? In dai ka shigo salafiya kai karatu, amma ba za ka karantar ba, shi ne ka'ida. Kaga da yawa da yawa ustazai hauka in ta mai yawa gani yake fashi wallahi duk ƙasar ga ya kowa, duk shi ka wahala ɗalibai yau. Sannan littafi da bango zuwa bango Ka yi karatu, amma littafi bai taɓa buɗa shi ba. Shi yana ganin ya rantse da Allah ma littafin ga sharhi ne yana iya. In ta mai daɗi ma ya sa ɗalibai daura. In ya sa musu daura kuma na littafin nan kwana 2 na gama musu shi, kuma wallahi matsala biyu bai iya bayanin ta. Wannan ba karatu ciki. Dole fa alaikum bil hifzi, dole sai kun dage da hadda. Amma awwal abin da zaka fara da shi hadda Qur'ani, shine yafi zama ya dan fi muhimmanci, sannan gano inda aka yi. Dan hadda Qur'ani shine mahanga ta farko, sannan sauran wurare su biyo baya. Sauran wurare kuma suna biyowa baya, suna tafiya. Qur'ani na iya biyowa baya shi ma. Amma ga wanda ya fahimci addini, ya san inda addini ne, hadda zai fara. Ga wanda an matakin farko, to ya fara karanta yaya addini ya dosa, sannan ya dawo hadda Qur'ani. Shine ka'ida. Saboda Qur'ani yana buɗe wasu ƙofofi na dauɗa ta shige ma cikin kai. Amma da yawa duk wanda ya dawo karatu zai fara farko a fara fahimtar da shi addini. In ya fahimci addini sai a bashi harda. Dan akwai wanda gaba ɗaya ya expiring date, ya lalace gaba ɗaya, shi ya kwandem. To in ya dawo kaku ba ku fara bashi Qur'ani, dan ba zai iya ba. Amma a fara karantar da shi huruful hijaiyya, in ya hau to daga baya sai ku loda mai karatu. Haka ake karatu. Amma gama karatu, wallahi akwai islamiyyar da da yawa sai an rufe su. Har mutum ya gama islamiyya, littafin da ya kamata ya san na tsalki bai san shi ba, littafin da ya kamata ya san na aƙida ba a faɗa mai ba. Ƙur'anin nan kawai an loda mai karatu ne da sunan ya sauke bai sauke ba. Da yawa haka ake musu karatu. Shi yasa product na karatu na salaf, in dai suka baka karatu ko babu karatu, sai an gani ka tarbiyyar karatu. Shine product na salafiyya. Amma in dai ba product kake na salafiyya ba, ba wani abu wanda za a ci gashi yau ka tara, babu karatu babu komai sai korin ustazu, daga tsallake wando sai sa hula kobe, kuma kowa lahi gare gare ka. Amma in dai product ka riƙa salafu na salih, in sun riƙa ɗalibi, bayan sun bashi tarbiyya sai sun bashi karatu kuma ƙasa, za ka gansu da yawa cikin natsuwa. Amma ka tambayi ma ba karatu, illa dai natsuwa Allah ya bashi ita, saboda ya tsaya ɗau tarbiyyar karatu kuma ga karatun ya tara. Haka ake. Akwai fahimta addini, akwai tara addini da yawa. Dole wasu a masail na addinin musulunci ba za ka ɗauke su ga waya da saurarin karatu na malami ba, saboda baka gan shi ba, baka san wane ne shi ba. Kuma yana ba da fatawa ne bisa mas'alar jama'ar da a gaban shi, ba yana ba da fatawa ba ne bisa duk duniya gaba ɗayanta. Da bambanci kowanne da matsalar shi. Yanzu kawai sai yanzu ya samu ku muhadara akan haƙurin zama aure. Akwai mai gane ne cikin ku? To duk gauraye kuke, ba wani wanda sai da shi, ba wanda ya sai ina aka yi. In na samu tuci, amma na zo na samu ku wanda za ka yi ka yi ibada, za ka yi ka yi sallah, wanda muhimmancin zaman ka gauru, wannan duk muhadara ce. Amma in duk dattijawa ne na sai na sa musu daga cikin hanyar da za ka bi da ilimi zaman ka gauru, akwai dattijan da ka gane ni? Ba za su fahimce ni ba. To shi yasa ya danganta daga jama'ar da ka ga malami na rayuwa da ita. Yanzu sai in ɗauko muku kawai za a muku bayani kan matsala ta shafi 'yan wahdatul wujudi. Ba ku santa ba, ba ku taɓa jinta ba, sai dai in mun cin mata mu taɓa ta mai gaba. Amma in ƙasa ce ko garin da suke fama da wata matsala, daidai matsala daidai abin da ake ɗauko karatu da shi kenan. Shi yasa da muka ga yanayin garin wanda yake tafiya, ba shi buƙatar wani abu wanda za a kafa da shi bayan kafa da'awa ta salafu na salih. Ita kaɗai yake buƙata wadda zai iya tafiya tare da ita. Saboda in an ce za a kafa karatu irin wannan garin namu, ba za a iya fahimtar karatun da ake so ba. Dan kowa nan da ka gani karatu ke kafawa, amma da'awar salaf dole tana buƙatar wata mahanga da ɓuɓɓugar da ake ba da karatu da yawa, ba daɗewa ana karatu ko taruwar jama'a ba. Amma dole kai alhurma, ka san ƙimar karatun da kake nema. In ka bashi lokacinka, shi ma zai baka duk abin da kake buƙata. Kuma insha Allah za mu tashi daidai wurin da ya ce wakila alhurmatu khairun min at-ta'a. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.